Shekarunki nawa da aka kai ki gurin malam karatu?
Shekara ta 8.
Please raise the mic level for us, for her, all of them. Shekarunki nawa?
8.
8.
Shekara 8 an
Lokacin mamaki ta kai shekara nawa da rasuwa?
Shekara ta ɗaya.
Shekaran ta ɗaya da rasuwa.
Ɗaya da rasuwa.
Babanki ya auro wata. Da ya auro ta?
Samu jituwa da ita.
Na'am.
Shi ne sai ya ɗauke ni ya kai ni can makaranta Gusau, da yake shi ɗan uwa ne. Kuma nan yake zaune Sokoto.
Shi malamin ɗan uwan babanku ne?
A duk dai nan gari guda ne.
Eh, daidai.
A duk ƙauye guda ne.
Na'am.
Shi ne yana zama can Gusau tare da almajirai.
Ku a wani ƙauye kuke? Bodinga. Daga Bodinga aka ɗauke ki aka kai ki Gusau.
Gusau ba?
Inda yake tare da almajirai.
Eh, inda yake.
Kina shekara 8.
Shekara ta 8. Ɗauke ni aka kai ni inda yake.
Matan shi nawa lokacin da aka kai ki?
Lokacin da aka kai ni matar shi guda ce.
A ɗakin ta kike zama kenan?
Ɗakin ta nake.
‘Ya'yanta nawa?
Guda na ni cin mata da shi.
Har kika bar gurin?
A'a, ta ƙara guda.
Ta ƙara guda.
Yanzu dai gudan dai shi ne.
Na'am. To, da kike gidan, bayan kin kai shekaru nawa ne a gidan aka ce an aura miki shi? Kuma ya aka yi aka gaya miki zancen labarin auren? Reduce the speaker.
Ina ganin ban da ya wuce shekara 8 inda yake.
Sai kika ƙara shekara 8 a hannun shi. Kika cika kamar shekaru 16 a duniya kenan.
Haka ne, haka ne.
To sai aka yi yaya?
To shi ne ina dai ji yana waya da gida. An ka ce to tun da lokacin aure ya yi, ga 'yan uwana na wasu duk sun yi aure, wasu kuma suna da matsaya, ya dawo da ni gida. Sai ya ce to ya yi. To da ya tashi sai ya ce mini in shirya mu tafi gida, an kai min kitso, an kai min ƙunshi. Mun ka gyaro mun ka taho, to da mun ka kawo Sokoto sai mun ka ya tafi da ni shagon ƙanin shi. Da ya tafi da ni shagon ƙanin shi sai ya ce mai ga ta nan. Ya ce mini Ubaida an iso lahiya? Ni ce mai lahiya lau. Sai ya ce mai ga kuɗi nan cikin jakkarta. Ya hiddo ya bashi, sai ya ce mai nawa ne? Ya ce 20,000. Ya za a yi? Ya ce na sadaki ne wanda za ka kaiwa gidansu.
A'a, ɗaya. Ƙanin shi malamin ne?
Eh, ƙanin shi.
A nan Sokoto.
A nan Sokoto mun ka haɗu da shi.
Da kuka gaisa sai ya ce miki kun zo lafiya?
Ce mai lahiya lau.
Sai ya ce ga ta nan.
Wuce da shi gida ba, shi koma ya yi Gusau.
To shi ne sai ya ce ga kuɗi a cikin jakarki.
Eh, Ya ce 20,000 na.
Nawa? Kuma sadakin wa?
Nau. Sadaki na na ya ce. Shi ne da mun ka tafi Bodinga sai ya aza ni ga mashin ya ce min in tafi gida. Ina zuwa gida sai an kama ɗin ga Ubaida ga
Shi malam ne ya kai ki Bodinga ko ƙanan nashi?
ƙanin shi dai da ya haɗa. Tun shi tun nan Sokoto ya koma.
Shi daga nan ya juya.
Eh, ya koma.
Oh Allah.
Ya koma to da mun Hassan yake.
Shi ƙanan nashi me sunan shi? Hassan.
Eh.
Sai kawo ki Bodinga.
Ya kawo ni Bodinga da yake ran kasuwa ne mun ka tafi ran Talata. Sai ya tsaya kasuwa sai ya aza ni ga mashin ya ce kina gane gida ai ko? Ni ce mai i. Mashin ya kai ni gida. To ina isa sai aka ce min ga Ubaida, ga Ubaida.
Tsaya. Tun da aka kai ki makaranta gurin shi, so nawa kika zo ganin gida?
So huɗu ni zo ganin gida.
So huɗu. A cikin shekaru 8 ɗin nan.
Eh. So huɗu ni zo ganin gida.
To ci gaba da bayani. Da kika zo gida aka ce ga Ubaida, ga Ubaida.
Aka Ubaida, ga Ubaida, ga Ubaida amarya ki yanzu haka ki ni ce na mi. Yanzu duk baki ga wanda zaki aure ba sai malam. Ni ce waya kuka min wagga magana kamar ya kuce ba ban san wanda zan ban samu wanda zan aure ba sai malam. Sun ka ce walakanci na nika musu. To mun tafi Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar aka ɗaura aure. Da aka ɗaura auren ran Asabar, ran Lahadi an ka shirya za a wucewa da ni. Sai babana ya kira ni ya ce mini Ubaida, ni ce in don Allah don Annabi ki yi hankuri da hukuncin da ni yanke miki. Ba wanda ni zaɓa miki illa malam, don Allah ki tai ki ta hankuri kar ki birirce mini. Ni ce mishi to yaya baba ba komi. Mun ka sauko gaba mun ka taho. Ɗakin da ni zama na ɗakin ne an ka sani. Waɗanda na kai ni uwayen nan ba su kwana garin nan ba, sun ko da mun ka isa Gusau bayan la'asar ne. Ana mangariba sun ka juyo sun ka Ba su kwana garin nan ba Allah.
Suna kawo ki suka magariba suka juya. Ba su ma kwana da ke ba a gidan.
Wallahi ba su kwana gidan nan ba. Ni kaɗai na
To ita uwar ɗakin naki matar shi Ya ta yi miki da aka dawo da ke a matsayin amarya daga ganin gida?
To da iyaka dai ta ce mini Ubaida haka an kai, ni ce mata to na mi, ta ce daɗa malam haka yayi, to ki ta hankuri, Allah shi ba mu hankuri, ni ce mata amin. Dama akwai wata. Su biyu suke. Ba ta yi shekara guda ba an kai nawa aure.
Na'am.
Su biyu suke ko da an ka kai ni.
Ita babbar ta yi miki nasiha?
Eh, ita ta min wannan nasiha.
Jama'a ku tafa mata, Allah ya saka mata da alkhairi. Kuma ita ta riƙe ki a gidan lokacin?
Ita ta riƙe ni, wurinta aka kai ni. To da ni zo ita kaɗai take, daga baya ne ya yiwo wannan gudan.
To sai aka yi.
To shine ni dai ina dai na ina hankuri, ni ga tun da nasihar da babana ya yi min, in ni ce mai in ban yi mai, in ban bi umarni ne ba, ni ce in koma gida ba bari na za a yi zaman gida nan, sannan kuma in ban zauna gidan mijina ba ina zani na rayuwa ta ta walaƙanta ga banza. Ina dai na ina hankuri da shiya da wuya da daɗi. Sai da an kai shekara 5 na mallaki hankalin kaina, hankali ya kawo min, sannan na kama roƙo ni ce dan Allah dan Annabi malam ina son wani taimako ka yi min shi. Ya ce na mi? Ni ce ni dai dan Allah ka sawwaƙe. Ya ce in sawwaƙe miki? Ni ce iya. Ce a'a ba yanzu ba, ku in dai ƙara hankuri. To mi nika biɗa wanda ban samu ba gida gashi nan da zan ɗaga hankali na. To in ni tahi gida, in ni tahi ganin gida ni koka ma uwayena da ƴan uwana, sai su ce mini in dai tahi in yi hankuri, in dai tahi in yi hankuri. Musamman babana, shi bai ma so in tayar mai da magana in ce baba kaji kaji abin da ake ciki, bai ma so in tayar mai da magana. Sai dai hakan ga matan yanne da sauran uwaye su dai na nika wa magana. To ƙarshe dai yanzu abin da ya kawo haka nan, wanga yayan nawa matar shi ta rasu. Shi lokacin malam bai nan, ya tafi yana Ghana. Ta rasu sai ni ce ma ina so in tafi gida gaisuwa, sai ya ce mini to. To da ni zo tsakani da Allah ta nan da ni ba da niyyar in dawo ba. Babana ya matsa min dole sai na dawo, kuma ni ga in ban dawo ba shi rai ne zai ɓaci. Ya nuna min ɓacin rai ne matuƙa, don wangan Abuja yake zaune. Da an kai auren sai ya ce mishi kaga Ubaida nan ta taho gaisuwa. In za ka koma kar ka yadda ka bar ta gida, gashi nan ka koma da ita. Ni ce ma yaya ni dai gaskiya koma nan ban yinta. Ya ce mini a'a ki yi hankuri. Tunda har ubanki ya ce ki yi hankuri ki koma, kin ga yanzu mijinki bai nan. Ke taho gaisuwa kuma a ce ya je an ce ke ce baki kuma, amma ki yi hankuri in ya dawo ki ƙara roƙo nai, in ya yi to, in kuma bai yi ba duk matakin da ki ɗauka shi ya bi ɗan makai ne. Na hankura haka nan na koma. To cikin watan shan ruwan azumin tsahi na na koma. Shi abba bai dawo ba sai cikin watan sallah babba. Yana dawowa na ƙara roƙo ne ya ce mini a'a in yi hankuri, a dama ya san haka, ya san da wannan gaba sai an cin mata. Ai ko da ban roƙa ba shi ya yi niyyar ya sawwaƙe mini. Kuma sannan ai duk wanda ya yi zama da abu ya koma bai da shi sai aure ne ya samu matsala, ko dai ya saki ko kuma ana dai nan ba wuya ba daɗi. Ni ce tsakani da Allah ni ba don wannan ba, ai duk inda ake yanzu sai an yi hankuri. Duk wanda ya ce yana jin daɗin gidan miji ne ƙarya ta ya kai. Ni dai tsakanin da Allah na dai gaji da rayuwa da kai ta aure kaji, na dai gaji, dan Allah ka sawwaƙe min. Sannan duk wanda an ka haifa shi ma yana son ya ga nashi duniya. Ka dai ga bani da uwa, uba na gare ni. Sannan ni kuma a ce na ƙarar da rayuwa ta gidanka ban samu nawa ba, in dai Allah ya min rabo in samu, don girman Allah ka sawwaƙe min. Ya ce bai saki. Aure yanzu ya samu gaba. Da ni tashi ban tafi can gida Sokoto ba, na yo nan birnin Kebbi inda ƙanin babana. Tunda na san in ni tafi can mayar da ni za su yi. Ni taho nan inda yake ni zauna, to ban yi dogon zama da shi don iyaka ta wata 2 tsakanina da shi Allah ya mai rasuwa. To bayan na taho dai, da ni taho an ka kwana 2 zuwa 3, shi malam ɗin ya gyara ya tafi can Sokoto. Da ya tafi can ya ce musu Ubaida ta taho, an ka ce i ta taho. Sai ya ce da mi da mi ta faɗa musu, sun ka ce to wallahi dai bata faɗi laihinka ba, iyaka dai ta ce ba yunwa ba ƙisa ba bugu ba zagi. Ita dai ta gaji da zama da kai, sun ta kai ta gana ta ita ma iri in Allah ya hukunce ta ta samu. Ka taimaka ka sawwaƙe mata. Ya ce a bari ya dawo. Ya tahi nan ƙauyen sun da ba mu da nisa da su. Ran Talata na ya zo, race ran Narba yana nan tahi su ƙarar da bayanin da za su. Bai dawo ran Narba ba, sun kai zaman jira ne har sun ka gaji. Alhamis bai dawo ba. Juma'a sun ka tahi da yake can garin nasu can masallacin Juma'a yake. Da sun ka tahi sallar Juma'a can sai sun ka ce Lukuyawa aka ce mishi.
Me sunan garin nasu? Lukuyawa, to.
Eh. Sai sun ka tafi can sallar Juma'a sai sun ka tambayi ƙannan nashi sun ka ce mishi ina Malam Bello? Ya ce mana yana nan tahi, mun yi dibi ne ba mu gan shi ba. Sun ka ce wallahi yau ya wuce ya koma Gusau.
Sun ka kira shi sun ka ce, "Malam, ya an kai mun zaman jiran ka har mun gaji ba mu gane ka ba, kuma mun zo masallaci an ce mana ka wuce." Sai ya ce i yana nan ta sai ya shiryo sannan ya dawo. Su ba shi kwana 2. Sun ka kira ni sun ka faɗa mini, ce wallahi bai dawo kuma bai ƙara kiran ku. Shi wanga yayan nan ya kira ni ya faɗa mini, ce ka sani ya wallahi bai dawowa kuma bai ƙara kiran ku. Ya ce a'a, a dai haka nan tun da shi ya ce. Ni ce to shi kenan. Har an kai wata guda bai ƙara kiran ba. Sun ka ƙara sun ka kira shi. Ya ce na ce muku ku yi hankuri, ina nan tahe, ku saurara min, in ni shirya zan tahowa. Sun ka ƙara sun ka kira shi bayan rasuwar wanga bawan Allah wanda nake wuri ne. Ya ce musu haka nan. Ya ce musu su dai ƙara hankuri, yana nan tahe. Sun kai dai biya tai ka gani shi hakimin garinmu, mai unguwar garinmu an haɗa shi da shi. Limami kana ma dai ji ko yanzu gare shi kana ji ko? Duk an haɗa shi da shi. An haɗa su da shi yawa Allah ya sawwaƙi ya ce bai saki aure yanzu ya fara.
Limamin gari ya roƙe shi, hakimi ya roƙe shi.
Ya roƙe shi. Ya roƙe shi.
To ni ina kyauta zaton wannan mutumin ne ke ziga shi.
Sannan nan da sauran uwayen namu sun Eh? Shi ne ke zuga shi. Don shi mutumin maganar da mun kai ta ƙarshe har ya ce na awa ina waya da shi ya. Kira na ya ce Ubaida, ni ce yadda ya sallama, ni ce wa alaikum salam, wa ke magana? Kuma na gane muryar ta. Sai ya ce mini Buba na Ubaida. Sai ni ce a shin kai ne baban Zainab, ya gida? Ce min lahiya lau. Sai ni ce mishi ya kwana biyu? Ce min alhamdulillah, ya hankuri? Ni ce mun gode ma Allah, Allah Ubangiji ya ji kanshi da rahama. Ni ce mishi amin. Sai ya ce mini Ubaida, abu da nika so gare ki, komi kika yi, komi kika yi, ki taho, ina son ganin ki. Sai ni ce baban su Zainab, komi? Ya ce in baki da kuɗin mota ni ina tura miki su. Sai ni ce mishi to yanzu kaga ban yanke hukunci sai na yi magana da uwayena, na shawarce su, duk abin da sun ka ce min zaka ji na kira ka. Sai ya ce mini to har naka gaya matar baban nasu, ta ce a'a, ke ko in kici haka nan dibin yaka mu ka aza ki ga hanyar da bata dace ba. Ni ce a'a, yanzu haka da ya kira ni shi ina kai tsaye in ce mishi ba amince ba, sai ya ce na ishe kai na kenan, ba wanda ya isa da niyya.
Kaji yarinya da
Sai ni ce mishi daga baya sai ya ƙara kira, ya shawarar da ke yake? Ni ce baban su zai ni tsakani da Allah zan faɗa maka. Ni ce ka dai ga tun da nake gidan nan ban taɓa tafiya na kai maka ƙaran malam ba. Ya ce ni ce kuma ka san duk abin da ka faruwa gidan nan, na daɗi da wanda ba na daɗi ba, yana sanar da kai, matarka na shiga tana gani, ɗiyarka na shiga tana gani, duk yanayin da ake gidan nan. Ni ce ban taɓa tafiya na kai maka ƙorafi ne ba ko? Ya ce i ai don na san haka nan ne ni baki umarni. Ni ce to tsakani da Allah ka dai ga duk yanzu karkata ka cikin 'yan uwan malam ba wanda ya taɓa kira na da wagga magana in ba kai ba. Kuma gaskiya zan faɗa maka, gidan dai malam, gidan malam dai, in dai ina da hankalin kai na, wallahi na riga na bar shi kaji. Na riga na yi abin da na kai da shi. Sai ya ce mini ya ki wagga magana, ni da ka so in shirya ku. Na ce wani shiri duk da za ka min iyaka ka ansa min takarda ta ka kawo ni. Ya ce mini ba a haka nan. Komi nika in taho. Ni ce wallahi ban hukuma. To in baki son shiga gidan malam ɗin ki taho, in ki taho ki sauka gidana ko gidan Alaramma. Ni ce ko gidan liman ban sauka balle gidan Alaramma. Ba ni ma zuwa Gusau ɗin kwata-kwata ban zuwa. Sai ya ce mini a'a ki zo, ai ya haɗa mini maganganu, ya ce ya haɗa mini abin da a tsakaninku. Ya ce abin da ki mai baki kyauta ba saboda daga dawowa ta yi na ɗaura kaya ni tahowa ta, ai can da ya tafi ya samu maganin wanda zai bani an haihuwar ni ka ya taho da maganin da zai bani.
Me ya ce kin In ji shi.
Eh, bai ji daɗin abin da ni mishi ba. Daga dawowa ta wani ɗaura kaya ni ta wani ce tsakanin da Allah zan faɗa maka baban Zainab. Ka dai san duk ina da abokai garin nan, nan dai maƙwabtan naku. Ni ce wallahi tallahi ba wanda na taɓa faɗa mini ce mishi da malam ya dawo tahiya ta zai. Daga ni sai zuciya ta ɗaya ka shawara. Yana dawowa na roƙe shi ya ce mini biye yi gashi gashi shi dai yanzu aure ya samu gaba. Ni ɗaura kayana ni tahowa ta. Wallahi sai dai ya samu labarin na tahowa ta. Ni ce mai saboda haka yanzu.
Ki riƙe, gobe za mu ci gaba da daga inda muka tsaya in Allah ya yarda. Amma Allah shiga wata malam, ka dai saurari muryar shi wannan bawan Allah da barazanar da yake yi da state CID da shadkwatan 'yan sanda da connection da constitution da law da kuma da miliyan 1, daga biliyan 1 zuwa miliyan 10.
Ordinary. Ƙwarai da gaske na saurara. Da connection. Ƙwarai. Miliyan 10.
Allah shiga wata malam, nasiha da nake so ka yi inda lokaci, in babu lokaci gobe za mu fara da nasihar da za ka yi ma iyaye da kuma al'umma bisa ga yadda addinin musulunci ya zayyana. Wani abin wallahi idan aka yi magana sai a yi magana har Haƙoƙin iyaye akan 'ya'ya. Da wuya ka ji an magana haƙoƙin 'ya'ya akan iyayensu. Gobe idan Allah ya kai mu, za ka yi jawabi akan haƙoƙin 'ya'ya maza akan iyayensu, haƙoƙin 'ya'ya mata akan iyayensu.
Insha Allah.
Amma ka rufe mana shirin.
To alhamdulillah, kamar kullum muna ƙara addu'a wa Honorable President da kuma wannan shiri da Allah ya nufe ka da ƙirƙirowa. Muna fata Allah ya ba mu ikon aiki da duk abin da ake karantar da mu kuma muke fahimta a ƙarƙashin wannan shiri. Babu shakka akwai bayanai da yawa, amma saboda ƙarancin lokaci, insha Allah za mu tsuke su zuwa gobe da izinin Allah.